Ruɗin Duniya, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ganin da gaske dai murkushe ta za ta yi sai ta fashe da kuka, kukan bakin ciki tunda tana gani wata katuwa za ta kwakule ta, ba ta da hanyar kwatan kanta. Gashi gaba ɗaya sun tale ta sun riƙe ta gam, ko motsin kirki ma ba ta iya yi. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Hannunta Jamiman ta sanya a kyakkyawan fuskarta da ta soma jikewa da hawaye. Alama ya nuna kina da taurin kai Aisha. Da kin amince da bukatata da duk hakan ma bata faru ba, amma kuma duk da haka dole ne ma ki shigo cikin mu. Kina ga ma zan iya ƙyale ki ne? Bayan yadda ma Allah ya yi miki suran nan mai ɗaukar hankali? Ba zai yiwu ba. Aisha kin haɗa komai da komai a rayuwa. Daga yanzu kin zama tawani ni kaɗai. Babu mahalukin da ya isa ya raba mu. Kuma gidan nan kin shigo ta kenan babu fita har ma sai kin zama 'yar hannu. Ta kwanta a jikinta tare da ci gaba da shafa ta. Ita Arab tsaban bakin ciki ne yasa ta kasa magana, kukan mata daina sai hawaye da ke fita a idanuwanta. Nan da nan sai idanuwan nata suka sauya kamanni, abunka da manyan idanuwa tuni ma sun ƙara lahu-lahu da su. Sai hawayen ya ƙara musu kyawun aini na ainihi. Tana ji tana gani take take shafa ta duk ta inda ma take so take shafawa a jikinta. Tana sarrafa ta babu yadda ta iya, musamman ma wurin da ta zo kwakule mata kasanta, sai ta ji kamar ma tana mata da mugunta. Duk iskancinta since after fitan budurcinta yau ne kaɗai za ta iya cewa ta ji zafi da raɗaɗi a ƙasanta don wani yana kusantanta. Tana ji tana gani ta yi bidiri a kanta ma ta gama ba ta da ƙarfin ƙwatan kanta, an riga yi an danne ta, domin ko da ma ba su riƙe ta ba, yanda ma jikinta ya riga da ya lakwas ɗin nan yanzu ba za ta iya ƙwatan kanta ba ko da ma sun sake ta. Jamima sallaman 'yan matan nan ta ce su je sai zuwa gobe za su sake haɗuwa, yau dai kan tana tare da Arab. Haka suka fice bayan ta yi musu kiss one by one. Ita kuwa sai ta mayar da hankalinta akan Arab ɗin, tana kai mata sumbata a kumatunta tare da ɗaura hannayenta a saman breast ɗinta, tana matsawa cikin salo da jan hankali. Da murmushi a fuskarta ta ce, "My sweetheart, gaskiya kina da daɗi, ko ni na shaida hakan, yanzu ba a san ranki ma na yi ba, amma ji dan Allah ji biyar da kike zubar da ruwa." Sai ta kai hannuwanta ta shafa mata kasanta tana sake cusa yatsarta a ciki tare da caccaka mata. "I love it. I love you. I don't feel I can get tired of you. We are here together until tomorrow. Yanzu ba ma da wani aikin da za mu riƙa yi, kina nan tare da ni ko da yaushe." Sai ta ƙara hayewa kanta ta danne ta tare da ƙoƙarin haɗa bakin su wuri ɗaya. Well, tana mirza jikinta a nata jikin, tana nan tana yi mata wasu abubuwa. Amma sai Arab ɗin ta tofa mata yawo a fuska cike da tsantsan tsanarta da fushin da yake turnike ta, ta ce, "Kutumar ubanki da ke da muna taron. Wallahi if you don't leave me up, I will kill you. Sai na kashe ki don uwarki." Dariya Jamima ta saka saboda ganin yadda Arab ɗin take kicicinar kwacewa, amma ko gezau ta kasa. To ƙarfin su ma ba ɗaya ba. Ita Jamima da take ƙatuwar mace mai shekaru, ta yama za ta haɗa ƙarfinta da nata? Shi yasa ma take ta mata dariya tare da ƙara matse ta, ta kai bakinta ta haɗe da nata. Duk yadda Arab ta cicciɓe ta, but ta ƙi sakinta kamar ma wata mayya. Da alama ma cizon ma baya tasiri a kanta, dan ma sai ma da ta manne bakinsu sosai. Ta yanda ma ba za ta iya ko motsi ba. Sai ta soma mata tsotso cike da mugunta don ladabtar da ita, domin ta kula idan ma bata nuna mata ainihin kalanta ba, ta koya mata hankali, to ba za ta taɓa saduda ta sallamar ba. Ba ƙaramin jikkata Arab ɗin ta yi a hannun Jamima ba, yau ta bambance aya tsakaninsa da tsakuwa, don yau kan mace ta wahalar da ita fiye ma da zatanta. Duk taurin ran Arab sai da mata sha kuka sosai. Ga ta kamar mayya ta ƙi barinta ta huta ko ma na misƙala zarratin. Tsawon lokaci tana nan kanta tana yin duk abin da ta so da ita. Tun Arab tana iya ƙarfi da jayayyanta da son ƙwace kanta har ma ta gaji ta haƙura ma ta zura wa sarautar Allah idanuwa. Kukan ma ta daina yi sai hawaye kawai. Hawayen bakin ciki da ke zuba a idanuwanta a lokacin tana ga tamkar ma Jamiman ba mutum bace, saboda yadda ma take mata ko gajiya ma ba ta yi. Gashi ma ba ma daɗin abun yanzu take ji ba, amma babu halin ƙwatan kanta. Ƙarshe ko Jirgawa kusa da ita ta ƙi ta yi. A haka ma suka kai dare ko sallah ma ba su yi ba. Ita Arab baƙin ciki da ƙunci ya hana ta ma roƙonta akan ta batta ma za ta yi sallah. Ita kuma dama Jamima ba ta yin sallah ko kaɗan, ba ta damu ta yi sallah ba. Sai daga baya ne ma ta ce mata ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka ko za ta ji daɗin jikinta. Sai ta shafa fuskarta tare da cewa, "Kyawun fuskarki ya fi komai bani sha'awa a jikinki, baby. Bari ma in je in samo mana abinci, ki shiga toilet ki tsaftace jikinki ko za ki fi jin daɗin harkan nan. Na san ki kin sha wahala, kina buƙatar gashi." Lumshe idanuwa Arab ta yi tana zubar da hawayen wahala. Motsi kaɗan azaba take ji daga ƙasanta saboda mugun ƙwaƙulan da Jamima ta yi mata. "Ki tashi mana, baby, ko kin fi son ma in shiga in yi miki ma da kaina ne, eh?" Wani mugun kallo ta watsa mata, sai dai ma ta kasa yin magana saboda ma bata da ƙarfin da za ta iya buɗe baki ta furta mata wani kalma. Bata da ƙarsashin yin hakan. Tarin tsanar Jamima ma ba zai bata ma ta sake furta mata wata magana ba, domin ji take yi tamkar ma ana soka mata wani ƙarfe ma daga ƙahon zuciya saboda kunci da ya taru ya yi mata yawa. Ita ma kuma tuni ta miƙe saboda ta san ma ba za ta yi mata magana ba. Dariya kawai ta yi har ta kai bakin ƙofa bayan ta saka doguwar riganta, sai kuma ta dawo ta ce, "Gwara ma ki daina wannan taurin kan, ki sallama kawai. Domin dai wahala ma za ki sha wallahi. Ni ina tausaya miki ne saboda ina ƙaunar ki, amma dole ne ƙiyayya. Dole ne biyayya. Idan ma kina son ma jin daɗi a gidan nan, dole ki min biyayya. If not kuma." Sai ta taɓe bakinta ta kwashi wayoyin Arab ɗin tare da system ɗinta za ta fice. A nan ne Arab ɗin ta yi ƙarfin halin buɗe baki ta ce, "Ina za ki je min da wayata? Ki dawo min da shi. Wallahi idan har ma kika bari na samu kuɓuta a hannunki, sai kin yi dana sanin sani na a rayuwarki. Sai kin sha mamakin abun da zan yi miki, muguwa azzaluma kawai. Ki min shiru, ya isa haka nan. Har yanzu ma bakinki bai mutu ba ko? Shikenan, zan yi maganin ki." Sai ta juya ta fice, fuskar ta babu walwala. Tana jin yadda ma Arab ɗin take ta zaginta tana tsine mata albarka, amma bata kula ta ba. Sai da ma ta rufe kofan ta bar key ɗin a ciki sannan ta wuce. Arab kuma sai ta fashe da kuka, kuka ta yi sosai kafin nan ta yi yunkurin tashi daga kwancen da take. Da ƙyar dai ta miƙe zaune tana matse hawaye, zuciyarta na ƙuna. Ji take yi da za ta samu Jamima, wallahi babu abin da zai sama bata kashe ta har lahira ba. Sai dai kan ma koma menene za a yi mata na hukunci a hukunta ta. Har addu'a take yi Allah ya dawo da Sanato Kasim ko ma za ta samu kuɓuta daga sharrin matan nan. Da ƙyar ta rarrafa ta nufi toilet saboda zafin da take ji a cikin abun nan nata. Ruwa ta haɗa mai zafi ta shiga ciki ta gasa jikinta. Ta jima tana wanka kafin nan ta fito. A lokacin ne Jamiman ta shigo ɗakin ɗauke da plate a hannunta. Still fuskar ta babu walwala, tamkar ma bata taɓa dariya a rayuwarta ba. Ta kalli Arab ɗin ta ce, "Ki gaggauta cin abincin nan kafin ma in dawo. Don idan kika sake kika ce wai zaki min gardama, wallahi yau sai na wahalar da ke fiye ma da yadda na yi miki, sai na gana miki azaba." A fusace Arab ta ce, "In kin fasa kin raina uwarki da ubanki. Don Allah kar ki bar ni da raina, kin ji ko? Kuma ma baki sama ki ƙara min komai ba, domin dai ba zan taɓa bari ba. Ba zan taɓa bari ki sake min wani abu ba, babu abin da zan bar ki ki ƙara yi mini." Ajiye mata plate ɗin ta yi ta juya ta fice ba tare da ta bi ta kanta ba, kuma ma ta rufe ta ta bar falo. Arab sosai ta zuciya ita ma. Tana tunanin matakin da za ta ɗauka a kan matar nan. Idan ba ta yi mata hauka hauka ba, tabbas za ta ci galaba a kanta, dole ne ta kubuce mata. Abincin ta ɗauka ta ci saboda yunwa da yake a zazzalan cikin cikinta. Cikin sauri-sauri ta shirya cikin riga da wando na barci masu kauri, sai ta shige toilet ta rufe kanta a ciki. Ba za ta ba sakewa ta bari ta ci galaba a kanta ba, dole ne ma wallahi ta ɗauki mataki ko kuma ta gudu. Tana nan a cikin toilet ɗin nan ta ji motsinta, sai da cikinta ma ya tsarga da tsoro, amma ta daure ta yi shiru tana jin bugun da Jamiman take yi. Sai kuma ma can ta ji shiru, ashe ma ta je ɗauko safaya ke ne. Haka ta zo ta gwada kofan toilet ɗin nan bai buɗe ba. Kasancewar ta bar kiɗin a ciki, ba zai yiwu wani kiɗin kuma ya shiga ba. Sai ta yi dariya ta ce, "Baki san ni ba ko? Gwara ma ki fito mun tun kamun ma in fito da ke da ƙarfi. Haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba." Arab tana jin ta ta ƙi yin magana tamkar ma ba ta ciki. Nan kuwa tana nan zaune cikinta yana ta ɗorar ruwa. Ta soma tsorata da matan nan, gani take yi komai za ta iya aikatawa. Amma hakan bai sa mata buɗe kofan ba. Ita kuma Jamima tuni ta wuce part ɗinta. A cikin masu aikin gidan maza ta saka ɗaya ta ce mishi ya je ya nema mata masu ɓalla ƙofa. Ba tare da ta damu da daren da ya yi ba, ya ce ai shi ma zai iya in dai ma kwance abun ƙofa ne. Ai kuwa tare suka dawo, ta ba shi ma umarnin cirewa. Haka ya soma Kwance abun cikin ƙwarewa, nan da nan sai gashi nan ya buɗe. Godiya ta yi masa ta ce ya tafi. Yana fita ta buɗe ƙofan ta shiga, sai ga Arab ɗin a inda take tsaye, ko motsi ma ta gaza. Amma Jamima na kai hannuwa za ta taɓa ta, sai ta kai mata naushi a fuskar da iya ƙarfinta, ta nemi artawa a guje. But tuni Jamiman ta riƙo ta. "Lallai yarinyar nan kina son wahalar da ni ko?" Sai ta yi ƙwafa kawai dai ta jawo Arab ɗin, ta yi mata wani ɗaukar jarirai, ta jefa ta a saman gado. Duk yadda Arab ɗin ta so ƙwacewa, but ba ta da wannan damar. Hakan rashin bata damar hakan yasa ta danne ta, ta ɗauki waya ta kira. Babu jimawa ma aka ɗauka, ta ce, "Ramsi, kuna ina ne? Ban ji mai aka ce a can ɓangaren ba." Sai ta sake cewa, "Ok, ku taho gaba ɗayan ku ku same ni a ɗakin amaryata. Yau za mu yi mata cin hauka ne, za mu koya mata hankali, tana da taurin kai." Sai kuwa ta yi dariya tare da kashe wayan. Kallon Arab ɗin ta yi da ke zaginta tana ta ƙoƙarin ƙwacewa. Bata kula ta ba har ma ta gama hargaginta ta yi shiru don ma dole. Sai ga wasu 'yan mata su huɗu sun shigo, dukkaninsu babu mai kayan kirki a cikinsu. "Kamar kuna hanya. I see you." Jamima ta yi musu magana ta ce, "Kamar kuna hanya domin na ga kun yi sauri." Dariya Ramsi ta ce, "Ke kuwa ta ma za mu yi sanya bayan ma mun san ƴar kyakkyawar nan ne abun harin mu? Baki san ma yadda muke kwaɗayinta ba ne ma. Tunda kika furta hakan na ce masu taso mu je. Already muna gidan su Salma ai. Ai kuwa yau sai kun more ta. Saboda ma ina son ku koya mata hankali. Nan gaba idan an ce ta yi jayayya da ni ba za ta yi ba. Ta ƙi ba da kai bori ya hau ko, to gwara ma ku koya mata hankali ma na rana ɗaya, don ita ɗin tawa ce ni kaɗai. Ba zai yi ina sharing ɗinta ba." Dariya suka yi suna cewa, "An gama, ranki shi daɗe. Duk yadda kika ce ma haka za mu yi." Daga nan kowacensu ma ta tuɓe ta dawo daga ita sai zigidir. To, mun bar cikin babban birnin Kano, za mu koma Zaria. A garin Zaria City, wai har yanzu wajen Arab ma bai wayan Arab baya shiga? Wallahi kuwa gashi nan ina ta try ma har yanzu ma na gaji. Ummun ta furta kan tana ajiye wayanta a ƙasa. Zara da ke kallon ta sai ta taho ta zauna a gefenta tana ajiye teacup ɗin da ke hannunta tare da furta, "To ko dai kan babu lafiya ne? Kin ga fa ita ta ce mana ma za ta zo tun ana kwana 2, but ma gashi ma gobe ma inna za ta dawo amma shiru kuke ji. To Allah kaɗai ma masani, amma mu bari zuwa gobe, idan ma bata zo ɗin ba ta yiwu akwai matsala kenan. Allah ya sa lafiya dai." Zaran ta amsa da amin tana ɗaukar tea ɗinta ta soma sha tare da sauya hirar da suke yi, yawancin duk akan ma dawowar innan ne akan gobe za ta dawo daga Saudiya da kuma ma abin da za su girka mata na tarbanta. Sai da ma suka raba dare kafin nan suka kwanta. Washe gari suka tashi suka sake gyara ɗakin fes, sannan suka shirya da zummar fita kasuwa domin siyan abubuwan da za su buƙata na girki. A lokacin ne Firdausi ta zo tare da jaririn ɗanta Khalil mai sunan babansu da yake sunan shi aka saka. Sun yi murnan ganin ta, shi yasa ma suka daka tsalle ma suka rungume ta. Ummu ta amshi Khalil ɗin tana mishi kiss tare da cewa, "Welcome my daddy, fatan ka zo lafiya." Zara kuwa ta ce, "Anti, yanzu fa muke shirin fita, mun yi tunanin ma ba za ki zo ba ai." Murmushi Firdausi ta ce, "Mai zai hana? Ai ko datsa ni inna za ta yi, ai sai na zo wallahi." Dukkaninsu dariya suka yi, sai ta sake cewa, "Ina autan, ko bata zo ba ne ita?" "Wallahi kuwa mu ma wayanta ma kwana biyun nan duka ba ta shiga, ba mu san kuma dalili ba. I think matsalar network ne. Amma jiya ma da dare a kashe wayan, yau ma mun gwada ma still a kashe." Ummu ta bata amsar hakan. "Allah sarki auta, Allah ya sa dai lafiya babu wani abu. Ko da yake haka aure ya gada ai. Kuma shi yasa nake muku fatan ku samu miji nan kusa ku yi aure ku huta. Wallahi na ji daɗin auren auta. Dan ma ban taɓa tunanin za ta yi aure yanzu ba, sai gashi ma ta bamu mamaki." Anti kenan, mu ma mun kusa auren nan ne fa. Jiran inna kawai dai muke yi ta dawo ma a tsayar da maganar. Kar ma ki damu, mu muna hanya. Cewar Zara tana wucewa wurin fridge ta ɗauko mata drinks. Firdausi ta ce, "To Allah ya sa, na yi farin cikin jin haka wallahi. Gwara ku daina biye wa inna, ku samu miji ku yi aure, shi ne ma mutuncin ya mace. Yanzu karatun ma ai kun kusa gamawa ko? Kirsi rage ba?" Ummu ta ce, "Haka ne, watanni suka rage mana yanzu." Sun ɗan taɓa hira kafin nan suka ce za su shiga kasuwa su siya abubuwa da za su buƙata. Firdausi ta ce to su tafi kawai, za ta tsare gidan. Tare da Khalil ɗin suka wuce, yaron yana hannun Zara a yanzu, well Ummu kuma tana tuƙi suka bar gidan. Mu koma babban birnin Kano. Arab bata sake.
Bata sake sanin inda kanta yake ba tunda 'yan matan nan suka soma bijiri a kanta. Tuni numfashinta ma ya ɗauke daga gangar jikinta ma bata farka ba sai washe gari. Washe garin ma kusan ƙarfe 10 na safe sannan ta soma dawa cikin hayyacinta. Sai da ta kasa tantance me ke faruwa ma da ita saboda ma tsabar wahala da ta sha. Ta fi awa ɗaya a kwance duk da tana farke ne, but ta gagara gane komai. Ji take kamar ma ba a duniyar take ba, saboda yanda ma komai nata ma ya sauya, jikinta kamar ma ba nata ba, duk ta bi ta yi tsami, ga azabar da ke ratsa ta, shi yasa ma ta daina gane komai. Sai daga baya ne ta soma dawowa daidai, har ta yi yunkurin miƙewa zaune, kuka kawai take a wannan lokaci tana furta ta shiga uku. Ji take kamar ma ana daɗe mata ma ƙasanta saboda zafi, kamar daɗe shi ake. Da sauri ta yi yunƙuri ta miƙe domin dai ta shiga toilet saboda fitsarin da ya matse ta. Da ƙyar ta iya daga kafafuwanta tana yi tana kuka wiwi, haka take tafiya tamkar wacce aka tsaga tsakankanin cinyoyinta. Ta kai kanta cikin toilet ɗin, ta haɗa ruwa ta shiga. Ta jima a cikin ruwan tana ta gasa jikinta, amma ji take kamar ma ana yi mata amfani da barkono, tsaban azaban da ke shiganta. Babu tantama ma sun zuba mata barkono, don yadda ma take jin azaban ya wuce misali. Shi yasa ma ta dinga leƙen ƙasanta tana ƙara fashewa da kuka. Sai da ta gaji da zaman sannan ta yi wanka ta fito a daddafe, zama ta ya gefen gado, ko tawul ma bata sa ba. Har yanzu kukanta take, idanuwanta akan ƙofa. Ko bata taɓa ƙofan ba ta san a kulle ne, babu yanda za ta yi ta fita. Sai ta kife kanta a saman gado ta ci gaba da rera kuka. Shikenan ta kawo kanta mahallaka. Ta ya za ta iya kuɓutar da kanta ana? Matan nan bata da imani, wata rana kashe ta za ta yi. Ko kaɗan ma bata gajiya da kukan domin dai ta kasa yin shiru. Tun tana yi da hawaye har ta koma jan numfashi kawai ma take yi tana gurnanin kuka. Ga yunwa da ke addabarta kamar za ta mutu. Tana riƙe da cikinta ta rarrafa ta ciro kaya ta saka a jikinta. Riga da wando na Pakistan ta saka. A nan ta hangi abinci an ajiye mata a can ɗaya side na gado. Da sauri ta nufa ta ɗauka ta soma ci. Sai da ma ta gama sannan ta kwanta ta rufe idanuwanta cikin kunci. Fatanta Allah ya sa kar Jamima ta sake dawowa, idan ta dawo haƙiƙa mutuwa za ta yi. A wannan lokacin kuwa Ibrahim ya zo gidan, duk da ya kira wayan Arab ko da ya zo garin Kano amma bai samu ba, da yake ma ya san kwatancin gidan shi ya sa ma da tambaya ma ya kawo kanshi. Sai da kan ko da ya buga ƙofar mai gadi ya fito suka gaisa, ya ce mishi wajen Arab ya zo. Mai gadi ya ce, "Arab kuma a nan gidan?" "Eh, Arab amaryan gidan nan nake nufi." "Au to, ai kuwa ba ta nan, ta yi tafiya ita da mai gidan." Da mamaki Ibrahim ya ce mishi, "But mun yi magana da ita, ta san da zuwa na fa, idan za ta yi tafiya ai ba za ta gayyato ni nan ba." "Ka ga malam, ta yi tafiya na ce maka, ko zan yi maka ƙarya ne? Jiya da dare suka yi tafiya da alhajin, sai dai kan ka je ka dawo duk sanda ma ita ma ta dawo gidan." Mai gadi ya furta tare da juya ya shige gida, don dama hakan Jamima ta ce mishi ya riƙa faɗa duk sanda ma wani ya zo da zummar neman Arab, ya ce musu ma bata nan, sun bar ƙasar. Ya ce, "To shikenan, an gama, ranki shi daɗe." Bai tsaya yin jayayya da ita ba tunda dai ba hurumin shi ba ne, bare kuma ma yana samun kyauta a wurinta wanda babu adadi. Shi kuma Ibrahim yana tsaye a wurin ya kasa tafiya, sai kiran wayan Arab yake, but a kashe ake ce mishi. Dole ma da ya gaji da tsewa ya tafi, duk da dai baya da yadda zai yi. Tun safe Jamiman ta bar gidan, shi yasa Arab bata ganta ba. Gata tana kulle a ɗaki, babu inda za ta iya zuwa, tun karyawan safe bata sake ma saka wani abu a cikin cikinta ba. Yunwa ya ci ya cinye ta, amma babu Jamima, babu labarinta. Duk da ba ta ƙaunar zuwanta amma ba za ta iya zama da yunwa ba. Tana nan kwance da ƙyar take iya numfashi, tsaban yunwa ya galabaitar da ita. Babu abin da take daga tunani sai kwanciya sai shiga toilet. Gashi ma har yamma ta yi ana shirin magariba, can ta ji kamar motsi a falon nata amma bata tashi ba. Tana kwance sai ma rufe idanuwa da ta yi kamar ma tana barci. Jamima ce ta shigo domin dawowarta kenan da wasu 'yan mata su biyu. Tana shiga fat ɗinta ta bar su a can, sai ta fito ta nufi dining area. Tana tune da Arab da ta barta a ɗaki a kulle ba a bata abinci ba, kuma ta yi ma masu aiki gargaɗi kar su sake su shiga fat ɗin, idan ma tana buƙatar su shiga ita da kanta ma za ta neme su. Shi yasa suka bi umarnin nata ba su shiga ba, sai yanzu ma da ta dawo ta sa ɗaya ta haɗa abinci akan faranti. Bayan ta gama sai ta amsa ta wuce da shi, ta amshi abincin ta wuce da shi sashin Arab ɗin. Tana buɗe ƙofa ta hange ta a kwance tamkar ma mai barci. Ita ma a tunaninta barcin take, shi yasa ma ta ijiye farantin a ƙasa. Kana ta zauna a gefen gado ta soma ma tashinta. Arab tana ji amma ta yi biris da ita, sai can daga baya sannan ta buɗe idanuwanta da suka gama ma canzawa saboda yunwa da damuwa da ta ɗaura wa kanta. "I'm sorry baby, ki haƙuri, na ma manta na barki ma da yunwa kin sha wahala. I'm so sorry." Ta yi magana cike da tausayinta tana shafa mata fuskarta har zuwa goshinta inda kwantaccen gashin kanta ya kwanta a wurin ya yi lub da shi.
Mayar da idanuwanta ta yi ta rufe, bata ce mata komai ba, kuma alama ya nuna ba za ta yi maganar ba ne, amma kuma yadda fuskarta ta nuna tana cike da tsantsar tsana da kuma haushin Jamima. Ita kuwa bata damu ba, sai murmushi da take yi tare da cewa, "Ga abinci nan in za ki ci yanzu, domin yanzu zan dawo." Bata jira cewar ta bata miƙe ta fice bayan ta datse ƙofa. Kamar ba za ta tashi ba tun bayan fitan nata, sai dai kuma ta miƙe ma ta sauka ƙasa ma ta soma cin abinci cikin sauri saboda azabar yunwa da take ji. Zuciyarta na cunkushe da baƙin ciki da tunanin mafitan abun da ya kamata ta yi. Ba zai yiwu ta dawwama a haka ba, dole ta yi wani abu. Tana nan zaune bata motsa ba saboda tunani da ya ɗauke mata hankali, sai ji ta yi an buɗe ƙofan, ta bi wurin da kallo, suka da idanuwa da Sanato Kasim. Da sauri ta miƙe har jikinta na rawa wajen nufan shi, tana zuwa ta rungume shi tare da fashewa da kuka. Hannunsa ya ɗaura a saman kanta alamar rarrashi tare da ɗago kanta yana kallonta yana mata murmushi. A lokacin Jamiman ta shigo cikin ɗakin, ita ma tana zuba nata murmushin tare da cewa, "Alhaji, ka ga yadda take ko? Ta ƙi kwantar da hankalinta bare ma ta ba da haɗin kai. Maybe idan ka yi mata bayani za ta fahimta." To, abokan ya girma. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a wannan littafin. Kamar yadda kuka sani, sunan littafin Ruɗin Duniya. Ruɗin Duniya ɓacinta ko? A'a, kai, haka ne, ya ma kuke faɗa, ya ma kuke faɗa 'yan Sokoto? Kai, kuma dai an ƙwace Hausar, Kanawa ne suka amshi Hausar. Ko da yake 'yan Kebbi ma fa suna bani amsa in na tambaye su. Ya ma? To kuma ya ne ma dai, ruɗin duniya, ruɗin duniya ne. Yawware, ruɗin duniya, ruɗin duniya ne. Ban kuma tambayi Zaliha ki bani amsa ba, dan ba abin da kika iya. Ke a nan da na ce abun nan ma da abun can ma kin gagara bani amsa, ballantana wani in ce ruɗin duniya. Ai wannan kan ma sai an tafi an je an buɗe takarda ki nemo amsar.